Ko kana amfani da Trust Wallet ne, Tonkeeper, Token Pocket, MetaMask, Bitget Wallet ko duk wani crypto wallet da kake amfani da shi. A cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka samu kuɗi da asset ɗinka da kake ajiyewa a cikin wannan wallet ba tare da ka ɗaga su ba zuwa wani wuri domin yin investment. Wannan wata hanya ce za mu yi amfani da ita ta hanyar wata mining website wadda abu ne mai matuƙar sauƙi. Kawai kai download na application, connect and boom. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku komai step by step. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, kada ka manta kai mana subscribe a wannan channel. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kai mana liking, kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Ok, kamar yadda na faɗa, kowane wallet kake amfani da shi za ka yi amfani da shi domin connecting, amma a cikin wannan tutorial ɗin zan yi amfani da SafePal wallet domin shine website ɗin suka yi recommending kuma shine mafi sauƙi wurin amfani. Da haka zan ajiye muku link ɗin shi a description na wannan bidiyon. Kana dannawa zai kai ka a Play Store, sai ka yi downloading na wannan ainihin wallet ɗin. Idan kuma da iPhone kake amfani, ka je ka yi searching ɗin shi akan App Store, za ka iya ganin shi, sai ka yi installing. Bayan ka installing, sai ka buɗe wannan application ɗin. Kana buɗe shi zai kawo ka zuwa wannan page, sai ka danna akan create new wallet. Daga nan zai kawo ka zuwa wannan page ta inda zaka saita lambobi guda shida a matsayin password. Kana kammalawa zai wuce da kai ta inda zaka yi confirmation, sai ka sake saka lambobin nan guda shida. Kana kammalawa zai wuce da kai zuwa wannan page, sai ka zaɓi wannan backup now. Kai zai kawo ka a nan, sai ka zaɓi backup manual. Kana danna shi zai kawo maka wannan, so sai kai ticking ɗin waɗannan abubuwan gaba ɗaya, duk kai ticking ɗinsu, kai ticking ɗinsu. Bayan ka kammala, ka danna akan wannan button, sai ka saka lambobin nan guda shida da ka saita ɗazu. Kana saka su zai wuce da kai kamar haka. Idan ka duba za ka ga screen nawa yayi duhu saboda security ne a wurin, ba za su ba damar screen recording yayi recording ba. Amma za su nuna maka phrase guda 12. Abin da za ka yi shine sai ka yi kwafin su ka rubuta su a takarda. Bayan ka rubuta a takarda, za ka ga button, sai ka danna akan wannan button ɗin. Zai wuce da kai inda za a cewa ka saka waɗannan phrase ɗin da aka baka guda 12 a cikin tsarin da aka baka su. Ma'ana na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa 12. Idan ka saka na ɗaya a matsayin na biyu ba zai yi ba. To don haka za ka saka su yanda aka rubuta su kuma a cikin odar da aka rubuta su. Waɗannan security ne wanda kowane crypto wallet yana da su. Duk wanda yake buɗe wallet ya san wannan. So ka aje su a matsayin kamar inda kake aje kuɗinka, domin ɓacewarsu zai iya sanadiyar ɓacewar kuɗinka idan wayarka ta ɓata ko kuma ka canza waya kana son ka mayar da wannan wallet ɗin a cikin wannan waya ɗin, su za su buƙaci ka saka waɗannan kalmomin da suka baka guda 12. So bayan ka kammala saka kalmominka za su wuce da kai, za ka ga wallet ɗinka ya creating successfully, zai buɗe maka kamar haka. Congratulations, ka gama da matsalar wallet. A yanzu za ka iya connecting da website domin fara samun kuɗi da wannan kuɗin da ke cikin wallet naka. Ok, bari in nuna maka wannan. Ka je a description na wannan bidiyon ka danna link na wannan website. Kana danna shi zai kawo ka zuwa wannan website kamar haka. A ƙasa za ka ga wannan kai closing, za ka ga an ce maka kai connecting na wallet kamar haka. So abin da za ka yi idan ka je a ƙasa, za ka ga wallet nan kala-kala daban-daban, su Trust Wallet, sumi sumi, ga su nan sama da wallet 300. So a nan abin da za ka yi shine sai ka zo ka zaɓi wannan SafePal wanda muka yi downloading a ɗazu-ɗazun nan kenan. Kana taɓa shi kai tsaye za ka ga ya wuce da kai. Za ka ga yana processing kamar haka, ma'ana zai wuce da kai. Idan kuma bai wuce da kai ba, zai iya nuno maka wannan error ɗin cewa connection fail. Menene matsalar? So idan ya baka irin wannan matsalar, za ka yi amfani da VPN ne, sai ka je ka kunna VPN da kake amfani da ita. Idan baka da ita, ka yi downloading. So yanzu zan je in kunna VPN ɗita. Idan kuka duba ga VPN ɗita nan na kunna, ga alamun ta can sama. Zan zo in sake zaɓar wannan SafePal wallet. So ina zaɓen shi kai tsaye za ku ga ya loading, wanda ba tare da ɓata lokaci ba zai wuce da ni a cikin wallet ɗin. Ta yadda zai kawo min wannan rubutun a ƙasa, sai ka danna akan wannan agree. Kana dannawa kai tsaye za ka ga ya kawo ka zuwa nan, ya dawo da kai website ɗin cewa kai tsaye successfully wallet ya yi connecting da wannan website. So a yanzu kai tsaye zan nuna maka yadda za ka yi amfani da wallet ɗinka da kuma asset ɗin da ke cikin wallet ɗin ka riƙa mining a cikin wannan website kuma kana withdraw na profit every single day. Idan kai scrolling ƙasa a cikin home page, za ka ga cewa ga ainihin adadin irin percentage ɗin za ka samu gwargwadon Irin balance ɗin da kake da shi a cikin wallet naka. Idan kuka duba ga 3.5% har zuwa 9.8%, wanda yake farawa daga $3 har zuwa $10,000. Idan kana so a cikin wannan wallet ɗin, a kullum za wannan website tana maka mining kuma tana ajiye maka profit wanda zaka iya withdraw zuwa wannan wallet ɗin da kai connecting, wanda daga nan kuma zaka iya turawa zuwa duk inda kake so ba tare da ɓata lokaci ba. So sai ka duba ka ga abin da za ka iya deposit a cikin wallet naka. Daga nan sai ka koma a cikin wallet ɗin, sai ka danna akan receive. Kana dannawa zai kawo maka option daban-daban. Za ka ga akwai Bitcoin, Ethereum, akwai su USDT. So ni zan zaɓi BNB. Daga nan zan yi copy na wallet address, sai in je in turo BNB gwargwadon na $10. So bayan ka turo successfully, sai ka yi back. Idan ka yi refreshing, za ka ga sun hau nan a matsayin BTC ko a matsayin BNB za ka gansu. So idan ka duba, ga suna a matsayin Bitcoin abin da suka bamu. So yanzu kai tsaye za mu iya komawa a cikin wannan website ɗin domin fara mining. So bayan ka koma ka ɗan ci gaba da refreshing na website ɗin, za ka ga wannan $10 da kai deposit a cikin wallet naka ya bayyana a sama. So ni na refreshing na farko bai bayyana ba. So yanzu zan zo in danna akan wannan button na start earning. Ina dannawa akan wannan button na start earning, kai tsaye za ku ga yayi loading, ya nuna cewa na riga na yi activating na miner ta. So muna koma za ku ga wannan $10 ɗin yanzu already ya hau. So don haka yanzu miner ta tana amfani da wannan $10 ɗin tana min generating na rewards wanda zan iya withdrawal every single day. Da zan ƙara dannawa akan wannan start earning ɗin, za ku ga ya kai ni pejin cewa miner ta is running. Don haka yanzu mining ɗina yana nan yana aiki lafiya lau. Da za ka zo ka danna akan wannan button na task, za ka ya buɗe maka task daban-daban. Misali wannan idan ka yi completing za a baka $10, wannan za a baka $50, za ka ga na $100, gwargwadon yadda task ɗin yake. Idan ka duba za ka ga cewa idan ka yi inviting na mutane ne waɗanda aka ƙayyade, za su baka wannan reward ɗin bayan referral commission kenan, za ka samu wannan ainihin a matsayin reward. Gashi nan har zuwa $1000 za ka iya samu. Za ka duba za ka ga waɗanda suke buƙatar ka gayyata. So za ka iya yin wannan. Sannan idan ka zo ka danna a wannan gefen, ka danna akan wannan button ɗin, zai buɗe maka inda za ka ga referral link naka wanda za ka iya copy ka yi inviting na mutane. Wanda a kowanne level idan ka duba za ka ga ainihin percentage ɗin da za su baka nan. Kowanne suna da level 1 to 2, level 1 to 2 a kowanne irin ainihin balance da mutum yake da shi. So ga percentage ɗin da za ka samu nan daga irin abin da yake samu, ko in ce za su baka akan daily commission da yake samu. Minimum withdrawal shine 0.5. Da zaran ka samu wannan za ka iya withdraw. So bayan kwana ɗaya ga nan na dawo a cikin wallet ɗina. So don haka zan danna a nan, za ku ga yanzu ina da 0.6 a wajen withdrawable. Don haka zan iya saka withdraw kai tsaye. So kai tsaye abin da zan yi shine zan zo in saka wannan 0.6. Ina sakawa zan danna akan wannan withdraw button, wanda kai tsaye zai kawo min wannan, sai in danna akan confirm. Za ku ga ya loading, ya wuce da ni zuwa wallet ɗin nan namu da muka saka ainihin kuɗaɗen mu, wato SafePal wallet. So zai kawo ni a nan, zai yi loading kamar haka shi ma, sai in danna akan agree, wato yana ce min na yadda ne wannan website ɗin ta turo min kuɗi, in ce na yadda. So daga nan kai tsaye bayan na danna agree zai yi loading, zai ce in saka password ɗin nan nawa guda shida, zan saka su. Daga nan kai tsaye zai ƙara yin loading, zai koma da ni a website ɗin nan, wanda za ku ga cewa ainihin wannan withdrawal ya yi loading, ya nuna kuma ya yi successful. So idan ka zo ka duba a can ƙasa za ka ga cewa ga wannan record na wannan ainihin withdrawal ɗin a ƙasa, gashi nan shi ma ya nuna successful. Idan na koma kuma a home page za ku ga wannan 0.6 an haɗe mishi da $10 ɗina, ma'ana yanzu yana a cikin wallet ɗina kenan. So da zan koma kuma a cikin ainihin wallet ɗin kai tsaye kamar haka, za ku ga cewa idan na yi refreshing ɗin shi za ku ga ainihin balance ɗin nan sun ɗora min na ainihin 0.6 da na yi withdrawal, gashi nan akan wannan wallet ɗin.
So kai tsaye da wannan website ɗin take yin aiki, kuma wannan mining zai ci gaba automatically, ba zai tsaya ba da kanshi. So hanyar da za ka iya tsayar da shi shine ta hanyar cire kuɗinka daga cikin wallet ɗin nan, wanda za ka iya yi a duk sanda ka ga dama, kuma za ka iya ƙara kuɗi a duk sanda ka ga dama. Misali, idan kana so ka cire, abin da za ka yi shine za ka zo ka danna akan send. Kana dannawa akan send, zai buɗe maka asset ɗin da kake da su. Daga nan sai ka zaɓi USDT ka, zai kawo maka inda za ka yi pasting na wallet. A yanzu USDT na tana akan network na Polygon. Don haka idan zan kwafa wallet address, zan tabbatar na Polygon USDT da ke network na Polygon zan kwafo. Idan ba haka ba, ba za ta je ba. Da haka ka lura sosai a lokacin da za ka yi withdrawal da irin wallet ɗin da za ka tura ma. So kana saka wallet ɗinka, daga nan sai ka saka amount, sai ka danna akan send. Nuna muku yadda za ka yi withdrawal daga wannan wallet ɗin zuwa Bybit insha Allah. Abu na ƙarshe da ya kamata ku sani shine ba a saka musu kuɗi anyhow saboda an yi connecting ɗinsu da wata site. So za ka saka target ne zuwa wani lokaci ka cire kuɗaɗenka sabida tsaro.